Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Shekara 8 na Buhari, banda azabtar da jama'a da aka yi, kashe-kashen mutane da sace-sacen kuɗaɗe na gwamnati da barin mana bashi na wurin tiriliyan 75, babu abin da suka tsinana. 24 da kafa mulkin demokradiyya, babu alƙawura da ba musu ba. Duk wanda kaga zai hau kan mulki zai yi alkawarin kawo canje-canje, ya nuna kamar mutane na cikin wuta ne, idan ya zo zai kai su cikin aljanna. Sai an yi nisa a fara nuna ma mutane cewa abin ba zai yiwu ba. Idan ka dubi kuɗin nan da ƙasar nan take samu da kuma wahalhalun da mutane suke sha, sai muka tambayi kanka, shin da ba mu da arzikin man fetur ɗin nan, wani hali za mu faɗa ciki? Duk ƙasar nan da kaga suna da arzikin man fetur, za ka gansu cikin walwala, cikin jin daɗi. Amma mu kamar man fetur ɗin Najeriya ya zama wahala a gare mu. Na farko, kaga lokacin Obasanjo ya alƙawuran canje-canje, Yar'adua ya zo, Jonathan ya zo, Buhari shekara 8. A shekara 8 na Buhari, banda azabtar da jama'a da aka yi, kashe-kashen mutane da sace-sacen kuɗaɗe na gwamnati da barin mana bashi na wurin tiriliyan 75, babu abin da suka tsinana. To wannan gwamnati ta zo, an cire tallafi. Da aka cire tallafin nan, yana da kyau ka ga cewa ga inda kuɗin ya tafi. Shin idan kuɗin da aka cire tallafi za a sa a harkar noma ne, a sa a harkar noma. In za a sa a harkar wuta ne, a sa a harkar wuta. In za a sa a harkar gidaje ne, a sa a gidaje. Za a sa a harkar ilimi ne, a sa a harkar ilimi. Amma da aka cire tallafin nan, ya zama to kamar kuɗin an rarraba ma jihohi ne. Sannan ba wani abin da ya canza. An tura musu kuɗi, sun yi abin da suke so da shi, talaka kuma ya ci gaba zama cikin wahala.
Yanzu idan talakan Najeriya yana so ya samu sauyi, ya samu jin daɗi, waɗanne hanyoyi ne halattattu ya kamata ya bi domin cimma burinsa na zama cikakken ɗan ƙasa wanda zai rayu cikin walwala da jin daɗi kamar sauran takwarorinsa na wasu ƙasashe?
To, talaka na ƙarƙashin gwamnati ne. Ita gwamnati ita ne za ta yi gyara da fito da tsare-tsare da talaka zai sami sauƙi kuma ya samu ci gaba. Idan ka dubi tarihin ƙasar China, a cikin shekara 10 sai da suka fitar da mutane miliyan 300 daga talauci. Idan da gaske muke yi a ƙasar nan, za mu iya yin wannan abu. Amma yana da kyau duk gyaran da za a yi, in aka ce talaka ne ke wahala, masu kuɗi da masu hannu da shuni da wanda suke gwamnati ba sa wahala, to wannan gyaran ba zai yiwu ba.
Kana ganin wannan gwamnatin ta kamo hanyar da za a iya cewa ƙila nan gaba talakan Najeriya ya dara?
To, ita gwamnati fa, idan ka ga an samu ci gaba a gare ta, dole sai an sa mata ido, ana jawo hankalinta, ana kuma tunasar da ita. Ba kowa za su yi wa'innan abu, 'yan majalisa ne. In kuna da 'yan majalisa da masu aikin shata wanda ba su da aƙida, to irin halin za su faɗa ciki ne. Idan ka tuna da mafi yawancin ɓanna da aka yi a gwamnatin Buhari, shekara 4 na biyun ne, daga 2019 zuwa 2023. Amma daga 15 zuwa 19, lokacin muna majalisa, mun tabbatar cewa duk abin da za a yi an yi shi akan ƙa'ida kuma akan tsari kuma akan doka. Wayannan abubuwa ba su faru ba. Talaka zai iya jin daɗi akan abubuwan da gwamnati ta fitar. Amma fa dole sai an sami 'yan majalisa jajirtattu, ba 'yan maula ba, ba 'yan amshin shata ba, ba mutanen da komi aka yi ba daidai ne. In suka sa ido akan abubuwan da gwamnati za su tabbatar cewa ta yi, to insha Allah za a yi.
Idan muka duba halin da ake ciki yanzu, babu shakka arewacin Najeriya tana tsaka mai wuya dangane da irin muradin shugaban ƙasa a yanzu. Yaya kake ganin makoman arewa idan har muradin shugaban ƙasa ya tabbata?
Cewa a koma ai makoma mu shine za mu dawo ne nan mu koma marayu a gidan marayu. Da amma yanzu muna maraita, talauci ya addabe mu, yunwa ta addabe mu, fatara ta addabe mu, kuncin rayuwa ya addabe mu. Ba wanda ya kai mu talauci a Najeriya, ba wanda ya kai mu rashin kwanciyar hankali a Najeriya, ba wanda ya kai mu jahilci a Najeriya. In aka raba, dawowa za a yi a nan wurin. Kuma ina fatan insha Allah a raba salin alin. In aka dawo, komin wuya za a dawo inda za a ji daɗi. Amma ci gaba da zama mu a matsayin ƙasa ɗinkakka a ƙarƙashin wannan ƙuncin rayuwa, a ƙarƙashin ƙiyayya da ake nuna mutanen arewa, ba zai haifa mana ɗa mai ido wallahi. Wannan shine gaskiyar magana kaɗan, babu wani tsoro, ba ja da baya, ba kunya kowa. Cutarwa ce ga mutanen arewa gaba ɗayan mu, cutarwa ce. Su sun shirya. Yau idan aka ce a yi ƙasa ta Oduduwa, suna da ruwa, suna da airport, suna da wuta, suna da ma'aikatu, ba abin da ba su da shi, shirye suke. Yau aka ce a yi ƙasar Inyamurai, ƙasar Biyafara, wallahi shirye suke. Idan aka ce a je a yi ƙasa ta South South ta su da su da su da kuma Asari, shirye suke.
Tsawon wadda zan tambaye ka, duk wani abin ka ambata cewa su a shirye suke.
Shirye suke.
Kuma in ka duba fa Najeriya nan, mafi yawancin shekaru 'yan arewa suke riƙe. To shugabannin da aka ba su ragaman riƙon gurare, su me suka shirya ma arewa ko da hakan za ta
To ai shi ɗan arewa idan yi mulki, ɗan arewa ne fa kaɗai da a Najeriya. Ɗan arewa shi kaɗai na shugaban ƙasa ya da cewa eh, Najeriya ƙasa ce. Amma sauran mutane, Najeriya ƙasa ce in suna jin daɗi. Najeriya ba ƙasa ba ce ba in ba a yi da su. Riƙon mulkin da mutanen arewa suka yi, gaya mani me ya amfani mutanen arewa? Ya amfani tsiraru waɗanda suke amfani da shugabannin ƙasa da suka sata. Kaga lokacin Buhari an yi matsananciyar sata, an yi tashin hankalin sata, an yi sata wadda wallahi daga zamanin Annabi Adamu zuwa yau idan an taɓa ita ka aliman gafara.
A Najeriya.
Sata da aka yi a Najeriya tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yau ba a taɓa satar da irin aka yi sata ƙarƙashin Buhari shekara 8.
To kuma ana ganin shi ne mai gaskiya.
Kuma mutanen arewa na cikin dubu dubu cikin wanda suke sata nan, kuma kuɗin nan suna nan sun kwanta a kansu. Kuɗin nan ba sa fitowa a yi kasuwanci da su. Na kalubalanci duk wanda ya sata, minista ko wani babban ma'aikacin Buhari, in ya isa ya fito da dukiya ya buɗe kamfani a Najeriya. Bai iyawa, tsoro yake kada ya fito da kayan a gane, kada ya fito ya sa wani ya sata, sata ta saci sata. Kai mutumin arewa da ke mutum mai arewa da ku mutanen arewa waɗanda kuka yi amfani da matsayinku lokacin Buhari kuka saci dukiya, kuka ci amanar mutane, ga albishir. Wallahi duk abin da kuka sata kuka tara na dukiya, ko a naira ko a dala ko a euro ko a pounds, da gidajen Abuja da na Dubai da na London da na Egypt da na Turkey da na ko'ina South Africa, in an tara su gaba ɗaya ba su kai 1 bisa tiriliyon na dukiyar Fir'auna ba. Dan Allah da ya ce shi ne Ar-Razak, shi ne Ganiwal Hamid, Ganiwar Razak, Ganiwar Zurrahama, cewa ya lalle Ƙaruna mai kuɗi ne.
Allah ma ya tabbatar.
Wanda ko Allah zai ce mai kuɗi ne, kai ka san kuɗin nan sun kai kuɗin nan.
Gaskiya ne.
To kuɗin ka in sun kai kuɗin Ƙaruna, tambaya ta farko shine ina Ƙaruna? Kuɗin nan ba su hana shi mutuwa ba, kuma ba a rage shi da kokobo ba, kuma Ƙaruna da baƙin ciki ya mutu rayuwarsa. Kai ma da ke da ku a lokacin amanar mutane, ya rayuwar Ƙaruna da ƙarshen Ƙaruna, wallahi ƙarshen ku. Ku wa'anda kuka amfani da mulki lokacin Buhari, musamman mutanen arewa maza da mata, Kirista da musulmi, kuka hau doron mulki, kuka yi kama karya, kuka yi izza, kuka ci mutuncin mutane. Duk irin mulkin ku, duk irin izzar mulkin ku, duk irin ɗagawa ku ta mulki, wallahi tallahi ba ku kai Fir'auna ba. Saboda zama guda na fada sai Fir'auna ya ce a kashe mutum 1000, ba kuma abin da za a yi. Ina Fir'auna? Duk irin mulkin ka ba za ka mulki na Fir'auna ba. To irin rayuwar da Fir'auna ya ta zalunci irin ta kuka yi, irin ƙarshen Fir'auna irin ƙarshen ku.
Allah shi kyauta.
Sannan duk wanda ke takama cikin ku mutanen arewa, kuka haɗa jinsi da jinsi faɗa, yare da yare faɗa.
Kuka fito kuna ƙiyayya akan wani jinsi wanda ba naku ba, da kan mabiya addini wanda ba naku ba. Duk irin harɗe-harɗenku, duk irin munafincinku, ba ku kai Hamana ba wallahi. Ina Hamana? Allah ya darkake shi. Masu irin wani ɗabi'a cikin ku, ya irin ƙarshen Hamana irin ƙarshen ku wallahi. Kuma tunda kuka ci amanar mutane, kuka ci amanar mutanen arewa, kuka talauta mutanen arewa, kuka shafa kwalli, kuka ci mutuncin mutanen arewa, kuka tara dukiya, kuka sa mutane a cikin halin talaucin kunci da yunwa da fatara, billahi azim da rayuwarku da ta zuri'arku ba za ta yi albarka ba. Kuma ku je ku diba ƙarshen ku insha Allah ba zai kyau ba. Muna nan muna ta addu'a. Duk wanda ya taka wata rawa wajen zaluntar mutanen arewa, wajen sa mutanen arewa a cikin kuncin talauci da yunwa da fatara, wajen kashe-kashen mutanen arewa, wajen zubar da jininsu, wajen sata su, insha Allah muna nan muna addu'a a cikin sujada cewa ya Allah, domin girman zatinka, waɗanda suka taka wannan rawa, ya Allah ka hana masu kwanciyar hankali duniya da lahira. Ya Allah kai masa kamu irin na Ƙaruna, irin na Hamana, irin na Fir'auna. Ya Allah ka rogaza su, ka rogaza zuri'arsu. Ya Allah ka jarrabe su da ciwo na hauka, da ciwo na talauci, da yunwa da fatara. Allah ka sa masu kunci a cikin rayuwarsu. Allah ka hana masu kwanciyar hankali. Allah ka ɗaiɗaita su. Allah ka yi masu kamu irin na kaza kuku.
Addu'an ta yi zafi Mahadi, da dai kawai a dunkule kawai ka ce Allah ya shiryar da su su gane.
A'a, ai Allah da ma ai addu'a mai zafi. Annabi ma yayi. Saboda ka ni sunna ce nabi wallahi.
To alhamdulillah. A ƙarshe me kiran ka ga matasan arewacin Najeriya, domin an ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma, me kiran ka gare su?
To matasa kusan cewa dai duk wanda ya muku ƙarya cewa yana damuwa da ku, ƙarya yake yi. Inda za ku gane ƙarya ne, ku je ku bincika 'ya'yan su wane ne ke karatu a Ingila, a America, a Turkey, a Dubai, a Sudan, a manya-manyan ƙasashen dolar duniya. Ba 'ya'yan talakawa ba ne ba, 'ya'yan 'yan siyasa ne manya-manya, 'ya'yan 'yan kwangilar gwamnati ne na manya-manya, 'ya'yan masu kuɗi ne. Ko amfanin ku 'ya'yan talakawan Najeriya shine a ba ku galan ɗin fetur, a ba ku na kananzir, a ba ku kuɗin ƙwaya da wiwi da shalisha da rohypnol, a ba ku kuɗin wiwi. Idan zaɓe ya zo, a amfani da ku a ci mutuncin mutane, a wulaƙanta mutane, a kwaci akwatin zaɓe, a hau kujerar mulki, ku tura mota ta bakku da hayaƙi. Shi ne amfaninku. Ku tashi ku yi kanku ƙiyamul laili, ku mutanen arewa, samarin Najeriya da 'yan matan Najeriya, ku tashi ku kanku ƙiyamul laili. Yau magana da ake, akwai masu digiri na farko da digiri na biyu da babbar diploma da ƙaramar diploma da sauran karance-karance, ku miliyan 59 wa'anda in safiya ta ba inda za ku tafi, ba ku da wurin zuwa, ba ku da sana'a, ba ku da jari, ba inda za ku yi kuka a share muku hawaye.
a Najeriya,
In dai irin wannan rayuwa za ku yi, ku riƙa bin 'yan siyasa, ku ne masu barandanci, ku ne masu tumasanci, suna ba ku naira 500, naira 1000, kuna cin mutuncin mutane, bani ta gan ku wallahi.